Ni mace da kake kallo na?
Haka nake kallon yadda yake ɗauka ta. Bayan ni ba haka na ɗauke ki ba. Ke kin san yadda na ɗauke ki. Da zuciyarki za ta zauna kamar yadda tawa take, da kin daina samun ruɗani.
Ni ba na cikin wani ruɗani, inda a kanka ne.
To me yasa kike hukunto a kaina?
Wallahi ba ni da wani ƙoƙari. Kawai dai ina so in ƙara fahimta.
Rashin fahimta ai rashin yadda ne. Ko kina ganin kawai rabu da ke ne?
Na shiga uku. Ya kake furta irin wannan kalma? Ni wallahi babu abin da zuciya na yake kallo sama da kai.
To zuciyarki ta zauna wuri ɗaya. Ta daina kalle-kallen wasu abubuwa marasa amfani.
Insha Allah, I promise you, ba za ka sake jin hakan daga gare ni.
Yawwa. Ki saki jikinki mana, na ga kin wani kame jikinki sai ka ce wata mai jin sanyi.
Allah nan ina ne? Kace zan raka ka kasuwa ka je ka sai wani abu. Wallahi ban san ma yanda aka yi na biyo ka ba.
Saboda kin yarda da ni ne, kuma kin tabbatar da cewa a zuciyarki ba zan taɓa cutar da ke.
Haka ne, amma dan Allah ina ne nan?
Nan ɗakin abokina ne Rufa'i. Akwai kuɗi da na bashi ajiya, na kira shi a waya akan ya bani zan je in yi sayayya, sai ya nuna min cewa in zo in jira shi a nan zai kawo min kuɗin. Yana kawo min ai za mu wuce kawai.
Gaskiya ya kamata ya zo da wuri.
Wai ke ba ki yarda da ni ba ne ne kawai? Ki daina jin tsoro na. Ki kwantar da hankalinki, ki ɗauka tamkar nan gidanku ne. Ka Ikilima.
Ke, ya na ganki gaba ɗaya a birkice? Ha. Anya lafiya kuwa? Yarinya ta shigo a birkice kuma ta shigo ta ƙofar baya sai ka ci wata munafuka? Allah ya ji sa lafiya.
Gashi. Ki yi haƙuri. Amma wallahi ba na yi miki haka don cutar da ke ba ne. Na yi haka ne kawai don in tabbatar miki da cewa da ni da ke duka mun zama ɗaya.
Wani irin zama ɗaya? Ba na son abin da kake yi min Walid. Idan zan zauna da kai, bai kamata kana taɓa jikina ba. Kai min abubuwa da dama ina kallon ka, amma ina tsoron kar mu wuce gona da iri.
Ok, ba ki yarda da cewa ni da ke mun zama ɗayan ba ke. Ni fa mijinki ne ko ba jima ko ba daɗe. To menene dan wani abu ya shiga tsakanina da ke?
To ka bari a yi auren tukun.
Auren da ba zai wuce nan da wata ɗaya ba? Ko jiya ma fa sai da na yi magana da baki ɗaya na akan za su je gidanku a fara magana. Kuma ana yin magana babu abin da za a jira. Sai dai kawai a fito a yi aure.
Ni ban ce ban yarda da kai ba, sai dai wallahi tsoro nake yi.
Kinga, ki cire tsoro a zuciyarki. Ki ɗauka cewa ni da ke tamkar miji da mata ne. Kuma don mun yi wani abu ai ba wani abu ba ne. Ko kina ganin idan muka yi wani abu ni da ke wasu za su ji ne?
Ai asirin mu a rufe daga ni sai ke fa. Ta haka ko me zai faru tsakanina da ke? Ai daga ni sai ke, babu wanda zai sani. Ko mutane ne suke kallon mu a nan. Ya kamata ki fara treating ɗina a matsayin mijinki tunda na yi miki alƙawari nan da lokaci kaɗan. Kin ji ko? Ko ke fa? Ma sai ki riƙa je ki zauna, bari in kawo miki abu mai sanyi ki sha.
Allah na tuba.
Ikilima, lafiya kai na kin ta cikin gida kina tuba wa Allah. Laifin me kika yi mishi haka kike neman gafararsa cikin tsakiyar daren nan?
Ai tuba ba lallai ba sai mutum ya yi laifi. Kullum muna cikin sharri kenan.
Ikilima, ki gaya min me yake faruwa?
Ba komai.
Shikenan, tunda kin ɓoye abin da ke cikin ranki, ba za ki fito ki gaya min ba. Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
Amin. Allah na tuba ka yafe min.
Haba Ikilima, ina hankalinki ina tunaninki ya je? Kowa na miki kallon mai hankali sai ki tashi ki je ki jajibo mana wannan abun yanzu?
Ki rufa mun asiri anti. Kar ki bari yaya ya ji. Wallahi ba yawo nake yi ba. Walid ya yi mun wannan abun. Hakan ya faru wata rana ne, amma tun daga ranan wallahi yayi yayi naki. Wayyo Allah na, yau ni nake da ciki waje. Ni Ikilima, ina zan sa kaina? Ina zan ɓoye a duniyan nan?
Kin san me za tashi zaki gaskiya mu koma asibiti a je a cire wannan cikin saboda ban ga wajen zaman shi a cikin gidan nan ba.
A'a anti, mun yi da shi za mu yi aure. Bari in je in same shi. Ina ganin idan mun yi aure asiri na zai fi rufuwa. Gani nake idan na zubar da cikin nan zan mutu. Ko kuma wasu za su ganni, asirinmu zai tonu. Insha Allah anti za mu yi aure. Asiri na zai rufu. Ki jira mun je in dawo yanzu na anti.
Kai. Maza. Maza. Wallahi basu da imani. Wayyo duniya, ina zaki da mu haka? Amma duk rashin imani irin na Walid, wallahi ya fi Nabil. Saboda yanzu da an san cewa wannan cikin da ke jikina ba namijina ba ne, na Nabil ne, ina zan sa kaina? Ban san yadda zan yi ba. Amma gaskiya na tausaya ma Ikilima, na tausaya mata. Mazan ma yanzu gashi nan gaba ɗayansu sun riga sun zama watsatsu. Basu da mutunci. Na garin ma idan suka haɗu da watsatsun su ma haɗewa suke su zama iri ɗaya. Wallahi jinta kawai nake yi. Ko sauraron ta ma zai yi tunda ya riga ya samu abin da yake so, ko kallon ta ma da wuya ya ƙara yi, ballantana har ya kai ga maganan aure. Tab ijan. Yaro yaro ne. Allah dai kawai ya shirye maka baki ɗaya.
Yanzu ya ke so ne da ke? Me yake so ne miki? Na ɗauka dawowa kika yi mu ci gaba da sha'ani. Amma kuma sai ki zama da wani irin zance maras daɗi haka.
Haba wani, marasa daɗi kuma abin da ya faru da ni fa kai ne. Kuma kar ka manta ka mun alƙawarin aure. Yanzu da ya kamata ka fito a yi aure ne. In ya so sai mu haifi ɗan a cikin gidanmu.
Me? Aure? Ki nema gaskiya ki yarinya ce, baki san komai ba. Baki san cewa addini ya haramta mutum ya aure da ciki ba? Ai haramun ne.
Ashe dama ka san haramu? Kana gudun ka shine ka jefe ni a cikin ta? Haba wani, ka ji tsoron Allah, ka taimaki rayuwa na. Kar ka bar duniya su san halin da nake ciki.
Kilima.
Na'am.
Ki je ki zubar da cikin nan tun kafin ya bari dan ba zan iya auren ki da shi ba. In fact bari ki ji wata magana. Aure baya gabana ne yanzu. Karatu nake so in koma. Mahaifiyata ta riga ta nema min admission a UK. Kwanan nan zan koma karatu. Da haka ki yi haƙuri kawai ki tafi dan Allah, kar ki tara min mutane a wurin. Ana ganin mutunci. Kin ji ko?
Na yadda da kai, na amince maka, na baka dukkanin soyayyata, amma ka zo ka aikata wannan mummunan aiki a kaina, kuma ka guje ni. Allah ya isa, Allah ya isa. Ni da kai za mu tsaya a gaban Allah. A ranar da mutane suke roron ayyukansu, Ko da guda ɗaya ne na lada. Ka cuce ni, ka ɗau alhaƙina, don wannan alhaki kaɗai ya isa ya nisanta ka daga rahmar Allah.
Dakata da Allah. Bari in gaya miki magana guda ɗaya. Daga yau kar ki sake nema na. Ban san ki ba, baki san ni ba. Idan kuma kin sauya ra'ayinki a kaina, za ki iya dawo mu ci gaba da harka. Amma in kika sake nema na, sai na shuka miki rashin mutunci wallahi. Get out!
Hello. Wallahi ga ta nan. Gaskiya babu sauƙi a tattare da ita saboda ba ta iya magana, ba ta iya cewa komai, tana cikin wani irin hali. Don Allah, duk abin da kake yi, don Allah don Annabi ka bari.
Morning, how are you? Is there any problem?
It's about the patient of the aka operation ina har yanzu ba ta yi responding ba.
Okay, no problem. In Allah da za ta yi.
Don Allah da Annabi duk ka taimaka min, ka rufa min asiri, kada ka sanarwa da mahaifiyar yarinyar na halin da ake ciki. Saboda yanzu idan ka sanar mata da cewa ciki aka zo aka zuba wa da yarinyar ta shiga wannan halin, ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Don Allah don Annabi doctor, ka rufa mana asiri, kar ka gaya mata abin da muka zo yi. Don Allah doctor.
Gaskiya ni kaina ina cike da regretting abin da na yi. Saboda ni ban taɓa sanin tana da ciwon zuciya ba har sai lokacin da tashi na fara mata wannan aiki. In fact, zuciyarta tana tattare da takaici akan abubuwan suka faru da ita. Ba wai zubar da cikin ba ne kaɗai ya kawo mata wannan lalura. Abubuwa ne suka taru suka mata yawa. Kusan abu biyu. Ga aikin zubar da ciki, sannan kuma ga abubuwan da suka faru da ita. Wannan shi ne ya kawo sanadiyyar jinin ta ya sauka sosai. In fact, yanzu haka ma tana fama da stroke matsananci. To sai sa yanzu mun dai iyakacin ƙoƙari mu ga cewa mun ba ta magunguna da kuma rest bed da za ta yi so da mu samu kanta. Kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu insha Allah.
Allah ya ji mana. Insha Allah yayinta yana nan zai zo. In Allah ya yarda.
To, no problem. Amma insha Allah mu dai za mu iyakacin ƙoƙari mu ga abin da za mu iya yi. Insha Allah ni dai na miki alƙawari ba wanda zai ji wannan al'amari. Kuma zan iyakacin ƙoƙari abin da zan iya yi kuma insha Allah za ki samu sauƙi.
Allah ya sa. Insha Allah gobe sai sarki yayinta zai zo.
Gaskiya ban taɓa yin so irin wannan ba. Da gaske nake son yarinyar nan. Tausayinta ga baki ɗaya ya hana ni sakewa.
A yanzu dai gaskiya babu wanda nake son gani a duniya a yanzu kamar ta. Garin nan zuwa Ikilima. Zan zo na baki haƙuri kuma na aure ki in Allah ya yarda. Za mu tuba tare, mu rayu tare, kuma mu mutu tare. Astaghfirullah.
To ka san kana son ta da ta zo ta gaya ma tana ciki kai mata irin wannan cin mutuncin? Shi yasa nake gaya maka ka fita harkar ƙananan yaran nan. Su da an ji an yi harka kawai shi kenan, sai dai kawai zo su baka wani banzan labari. Amma idan da manyan mata ne irin wanda nake nema, ai sun fi daɗin sha'ani. Ba wacce za ta zo ta gaya ma wani ta ce ma gashi gashi.
Ba wai maganan ƙaramar yarinya ko wani abu ba ne. Ban taɓa tsammanin cewa ina son Ikilima a zuciyata da gaske ba sai yanzu. Kuma ina nadaman abin da na aikata. Ina da na sani akan wulaƙancin da na yi mata saboda ba laifinta ba ne. Da haka ni yanzu na riga na yanke shawara. Duk inda Ikilima take zan je in neme ta kuma zan ba ta haƙuri akan abin da na yi mata.
Ma ba ta nan don ba ta da lafiya, ɗazu ma Sadiya suka je duba ta, an ce jikin nata ya tsanani sosai. Don Alhaji ma ya fita gaba ɗaya, na ga cikin damuwa ya fita.
Ba ta da lafiya. Wani asibiti ne?
Eh, idan ka je Kalsun Tarot, wani asibiti Garden City haka daga gefe.
Eh, na san asibitin. To, na gode. A gaida gida.
Hurry up, hurry up, please.
Doctor, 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 gaya min me?
Allah ji kanta, Allah sa ta huta.
Da Allah, da Allah ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi. Ke kake mana ihu ba mu. Ki tafi. Ikilima, da Allah da Annabi ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi ki ƙyale ni. Da Allah. Wai.
Ina Ikilima?
Tana ciki, Allah ya mata rasuwa.
Ikilima ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni ne sanadi. Duka abin da ya faru, ni na aikata. Na cuci 'yar mutane wallahi.
Kana nufin ka ce kai kawai Ikilima ciki?
Ni ne.
Kana nufin ka ce duk abin da ya faru kai ne sanadi? Dama kana da alaƙa da ita bayan ni. Nabil, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Kaga, na ji. Naji. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ka tafi. Dan Allah ka tafi kafin al'umma su zo su ganka. Dan Allah dan Annabi ka tafi. Nabil, ka tafi ka tona mana asiri. Ka bar mu da halin da muke ciki. Nabil, Allah ya tsino mai hali irin naka. Allah ya tsine mishi. Wai na shiga uku.
Amma wallahi ka yi farar dubara. Allah.
Wallahi ai sai da raba su da su.
To.
Wallahi sai da raba su da su. Ke kin ga irin ɗauki ba. Kin ga irin ɗauki ba da.
A'a, baran kama ruwa. Ina zuwa.
Inda kin ga irin ɗauki ba da aka yi.
Subhanallah. An shi. Sanu. Ka zuwa ta ma tana ringin.
Yanzu.
Eh.
Bacin Allah ya taimaka na raba su da su ba ai ya ne. Kai. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene ya faru kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikilima Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu.
Ikilima lokaci yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'i yayi. Ina gafarta mata.
Salati goma goma ga annabi. Karanta falaki da nasu kafa uku uku, Allah ya ji kan Ikilima. Fatiha da ayatul kursiyu.
Lafiya ne, lafiya ne, madalla, yawa, eh mutane ne sun yawa. Sannu, amin amin, madalla, yawa, sannun ku ne, sannun ku, madalla.
Baba, makafto lafiya lau, ba gajiya.
Salatin annabi goma goma.
Lafiya lau, gajiya.
Fatiha da ayatul kursiyu. Fatiha.
Amin. Amin da ikon Allah.
Ya za a yi?
Kai, Nafi'u.
Na'am baba. Baba.
Na'am. Nafi'u.
Na'am baba.
Ka je gida ka duba yanayin jikin matarka.
To baba.
Tunda jama'a sun ragu. Allah bashi duk wanda ya zo sai a tura shi can gida ya gaishe ka. Yi mata aziya.
Zan je insha Allah. Zan je insha Allah. Zan je.
Kafin ka je ka tabbatar ka yi mata waya domin a je yanayin jikin.
Eh, yanzu ma ai na yi waya, ban daɗe da mata waya ba, an ce ma ta samu tana ɗan kwanta tana bacci. An ka san buguwa ce ta shakuwa da suka yi da ita wannan ɗin.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga har ta ɗan samu wannan shock ɗin.
To yayi kyau. Ni zan koma cikin wurin jama'a.
To baba.
Yau.
To.
Samira, da Allah, ki rage wannan kuka. Ba na son ki wannan kukan da kike yi wallahi. Na san kun yi sabo da Ikilima. Amma dai duk da wannan sabo da kuka yi da Ikilima bai kamata a ce kin sa kanki cikin wannan tension din ba. Ke ma cizon zuciya ya zo ya kama ki, ya zo yi bi babu. Da Allah, ki rage wannan tension. Ciwon zuciya. Ni abin nan yana ban mamaki. Da za a ce har ciwon zuciya ne ya kashe wannan yarinya. Me ta rasa? Uwa, uba, duk suna rayu. Gatanta yana nan. Yarinya da kullum zaki ganta cikin fara'a, cikin walwala. Ban taɓa ganin ɓacin ran yarinyar nan ba. Amma ce mun ciwon zuciya. Da gaskiya da walakin. Gaskiya ina dautin da za a ce ciwon zuciya ne kashe ta. Amma zan yi gaskiya ina dautin. Ko dai akwai abin da yake damunta ne, ni ta ɓoye mu, ko duk ta taɓa gaya miki wani abu ne?
Ba ta taɓa faɗa min komai ba. Ba mu taɓa magana da Ikilima akwai wani abin da ke damunta a cikin rai ba. Ba taɓa min bayani ba. Sai dai kuma har yanzu ni ma mamaki abin yake bani.
Allah ya ji kai Ikilima. Allah ya miki rahama kan wata. Amma gaskiya ba zan goyi miki ba da sanin ina dautin akan maganar ciwon zuciyar nan. Amma zan samu daktar da ya bincike akan wannan maganar.
Haba, wani irin bincike? Tunda mutum ya riga ya mutu, ya kamata ya haƙura da shi, ko?
Ke dai kukanki ne dai ba na so kawai. Kar ki damu kanki akan wannan abin ki zo ke ma rasa ki. Please. Kar ki damu kanki da Allah.
Na'am, wannan shine hukunci wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk matan ta kasance tana da ciki, shine iddanta shine lokacin da ta haifa. Shi yasa ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake ƙara jawo hankali mazaje cewa lokacin da za ka saki mace, ya ce fa'asunu maza iddatu, ku kyautata musu, kar ku cutar da su a lokacin da za su kasance suna cikin idda. A taƙaice kenan. Alhamdulillahi, maudu'inmu na gaba maudu'i ne mai girma kuma babba kuma wanda ya kasance yana da muhimmanci. ‘Yan mata da samari sun aiko mana da tambayoyi daban-daban akan wannan maudu'in, sai muka ga dole ne ya kamata mu yi magana a kansa. Maudu'i ne wanda ya ƙunshi zina. Menene zina? Abu na farko da za mu fara sani kenan. Zina shine abin da ya kasance an kama namiji da mace alhalin ba ma'aurata ba ne, kuma kamu wanda zai kasance turmi da taɓarya. Abin da muke nufi turmi da taɓarya, a ce an kama su a gado ɗaya tsirara kuma suna masha'a a wannan lokaci, kuma ya kasance tare da shaidu. To, kafin mu shiga maudu'in ka'in da na'in, za mu ɗan waiwaya baya mu ga menene Allah subhanahu wa ta'ala yi magana a kansa, menene Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yi magana a kansa. Saboda muna sakin shari'a ne sai mu kama ra'ayoyinmu irin namu. Abin da yake sababa zina, aka ce akwai sha'awa.
Menene sha'awa take kawowa? Shi ne zina. A duk lokacin da aka keɓe tsakanin mace da namiji babu muharrami a ciki, to a ƙarshe abin da yake faruwa kenan. To alhamdulillah, in har an kama namiji da mace sun yi zina kuma shaidu sun tabbatar sun yi zina, aka ce musulunci ya ce to hukunci a wannan lokaci guda biyu ne. Na farko za a lura shin mazinatan nan suna da aure ko ba su da shi. Hukunci na biyu kuma shine suna da aure? Na'am, idan ba su da aure, ga yadda hukuncin zai kasance a cikin Alƙur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ya ce a cikin suratul Nur aya ta 2, ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidun minhuma mi'ata jalda. Wato mazinaciya da mazinaci idan aka kama su kuma ba su da aure sun yi zina, kuma shaidu sun tabbatar da cewa eh lallai sun yi zinan nan, to kowanne daga cikinsu za a mai bulala 100-100. Na ga yadda kuma sai Ubangiji madaukakin sarki kuma sai ya ja kunnen shi ne hukuncin wanda zai yanke hukuncin, saboda kar a biyo ta bayan fage a ɗan bashi wani ɗan cin hanci. Shi yasa sai Ubangiji madaukakin sarki sai ya ce mene? Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi. Kar ku karɓi wani abu kamar cin hanci daga cikin mene? Addinin Ubangiji. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da kuma mene? Ranar tashin alkiyama. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da rana ta mene? Ta ƙarshe. Su wanda suka yi zina ɗin nan, in za a yi musu hukuncin a lokacin da za a yi musu wa'annan bulalan, ba wai za a sa su a cikin ɗaki ba ne a musu bulalan, a'a, za a fito da su fili. Bayan an fito da su fili kuma a tara jama'a a cikin bainan jama'a. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki sai ya ce menene? Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Aka ce a tara mu'minai, mutane jama'a mu'minai waɗanda za su shaida a lokacin da za a musu wannan bulala 100-100. Wannan shine hukuncin wanda ya yi zina ba shi da aure. Da muka ɗauko hukunci na biyu kuma fa, shine sai mu duba mu ga a'a, mutum ne ya yi zina yana da aure, ko kuma a'a, ya yi zina ba shi, ya taɓa yin aure amma yanzu kuma babu auren. Wani hukunci ne zai biyo baya? Na'am, hadisi ya zo daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wata rana suna zaune tare da manzon Allah ya rabu shi Allah tabbata gare shi a majalisin sa, suna tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Sai wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fuskance shi fuska da fuska, ya ce ya manzon Allah, na yi zina. Manzon Allah ya rabu shi Allah tabbata gare shi ya kore fuskarsa. Mutumin nan ya sake komawa daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore fuskarsa, ya ce ya manzon Allah, na ce maka na yi zina. Manzon Allah ya sake kawar da fuskarsa. Mutumin nan bai gaji ba, ya tashi ya sake komawa ya fuskanci manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce na yi zina. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa ya ce to kun ga mutumin nan ya ikrari sau uku da karan kansa cewa ya kasance mazinaci ne shi. Kana da aure? Ya ce ya taɓa. Ya zama da mutum ya gare shi, ya ba sahabbansa umarni da a tafi da shi wajen gari kuma a tara jama'a, sa'annan a haƙa rami a binne shi, iyakansa kawai za a bari, daga nan sai a jefe shi har ya mutu. To da wannan hukunci ne sai aka ce to duk mutumin da ya taɓa yin aure ko kuma yana da aure kuma aka kama shi ya yi zina, to masha Allah, wannan hukunci shi ne zai biyo baya. Na'am, a bisa lura da kuma yanayin lokaci, ana nuna mun lokaci ya kusa, zan yi a taƙaice. Wato zina laifi ne mai girma. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambaci laifin zina a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am, idan muka duba cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci laifuffukan zina a gurare daban-daban. Misali, mu ɗauka cikin suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznuna. Abin da Ubangiji yake faɗa shine waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, ba sa shirka kenan. Afwan. Idan muka duba za mu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana nuna mana cewa waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, wato ba sa shirka kenan, kuma ba sa kashe rai haka nan da gangan ba tare da wannan ran ya yi aikata wani laifi ba, kuma ba sa zina. Ubangiji ya ce to mutanen kirki ba sa aikata waɗannan abubuwa. Duk wanda ya aikata wannan, mai ƙarshen ayan take faɗa mana shi ne aka ce wa man yaf'al zalika yalqa athama. Duk wanda yake aikata ɗayan ukun waɗannan abubuwan da muka ambato, haƙiƙa duk wanda ya aikata ɗayan ukun waɗannan abubuwan, to haƙiƙa ya aikata zunubi mai girma. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai yake ƙara jaddada mana cewa a ranar tashin alƙiyama za a jefa shi a cikin mene? Wutar jahannama, kuma zai kasance madawwami kuma wulaƙantacce a cikin wannan wuta. Wa iyazu billah. Ɗan uwa musulmi, wa yake so a jefa shi a cikin wutar jahannama kuma a wulaƙance kuma ya dawwama a cikinta? Wa iyazu billah. Ɗan uwa musulmi, in kana yi ko kuma in kina yi, tun kan ki je ki haɗu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki a madakata, don yana nan yana jiran mu a madakata. Tun kan ka je ka haɗu da shi a madakata, to ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamar laili, ka yi ma kanka karatun ta natsu, ka tuba, ka nemi tsira daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A taƙaice ana nuna min lokaci yayi, muna miƙa godiyarmu ga wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin, wato shine Muhammad Abu Sarki, da kuma mataimakansa waɗanda suka taimaka wannan shirin ya kammala, wato muna da Anas Sharif da kuma Dini Sharif, sai kuma alhamdulillahi muna gode muku, domin gode Allah ya saka da alheri. Ɗan uwa musulmai, a nan zan dakata da wannan maudu'i namu mai muhimmanci, sai kuma sati na gaba in Allah ya kai.
Lafiya? Mallam lafiya? Za ka shigo gidan mutane ba sallama? Mallam lafiya? Za ka shigo gidan mutane ba sallama? Alhaji! Alhaji! Barayi sun shigo gidanka! Ya za ka shigo gidan mutane ba sallama, mallam? Alhaji! Alhaji barayi fa! Alhaji barayi!
Mara lafiya?
Alhaji barayi fa!
Kai lafiya? Ni shigo da kai haka gidana da takobi a hannun tsirara. Lafiya? Sai aka yi maka shigo. Bisa ga dukkan alamu hankalinka baya jikinka.
Kai baka san ni ba, amma matarka ta san ni.
Matata kuma? Me kake nufi da wannan kalamai naka da suke fita daga bakin haka?
Kai ma kuma yanzu zaka sani. Dan zan sanar da kai abin da baka taɓa sani ba.
Kamar me kenan?
Rike wannan.
Saboda me zan riƙe wannan?
Idan ka riƙe zan yi maka cikakken bayani. Ina so kai min hukunci da takobin da ke hannunka. Ka sare min wuyana ka cire min kai a nan gurin.
Yaro, kana da hankali kuwa? Akan me? Me kai da zan maka wannan ɗanyen hukunci? Ni ba alƙali ba, ni ba hauni ba.
Na yi maka laifi. Kuma kai ne wanda ya dace kai min hukunci akan laifin da na aikata maka.
Yaro, bisa ga dukkan alamu kana taɓa hankali a kanka.
Da hankalina a jikina. Kuma yanzu zan tabbatar maka da cewa ni mai hankali. Na san ba za ki so haka ba. Amma hakan ya zama dole. Ta kaɗai ce hanyar da za mu samu rahama ni da ke a wurin Ubangiji. Matarka Samira, budurwata ce a cikin gidanka. Na kasance da ita tsawon shekaru da dama muna aikata baɗala. Na yi mu'amala da ita tamkar matata bila adadin a hotel daban-daban. Sannan ‘yarka, Zinat da kake ikirarin ‘yarka ce, ba ‘yarka ba ce, ‘yata ce. Sannan cikin da ke cikin matarka ba cikinka ba ne, shi ma cikina ne. Don haka hisabi ya rage gare ka. Don Allah ka taimaka, ka yanke min hukunci akan laifin da na aikata maka.
Samira, abinda wannan bawan Allah yake faɗa haka ne? Talk to me! Haka ne?
Ba ni da zaɓi ne. A cikin lokacinka, kashi 100 ko kashi 50 baka bani ba. Ya kake so ne da rayuwata? Kawo ka ai dole ka ɗan ya ci galabata. Dole ya fi ƙarfin zuciyata. Ba ka so na. Ka tafi can ka kama harkokin rayuwanka ka tafi ka bar ni.
Alhaji, ka taimake ni ka yanke min hukunci. Don Allah, don Washa kina zare ido. Da gadi, da gadi.
Ban abin da zan ma hukuncinka na wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai dai ka je kai ta istighfari. Wannan ta'asa da ka tafka. Ka sani, ko a musulunci da kai da ita hukuncin jifa ne ya hau kanku. Har sai kun mutu. Don haka ku je ku yi ta istighfari. Allah ya yafe muku wannan kuskure da kuka tafka. Shawara nake baku da kai da ita ku koma ga Allah ku ta istighfari. Wannan yarinya kuma da ni da ku gaba ɗaya rufa mata asiri wannan maganar ku bar ta iya mu domin ba ka da yaƙinin taka ce ko tawa. Don haka na lamunta a matsayin tawa. Kuma daga yanzu ina so ku rufe maganarta don kan ku jefa rayuwarta cikin kunci. Zan nema mata uwa ta gari wacce za ta zauna da ita. Amma wannan cikin ka sani ba zan lamunce shi ba. Ke ma ba zan lamunce wannan cikin ba. Ku je can ku san yadda za ku yi da shi. Kafin fito ba na son ƙara ganin ki a nan.
Na Allah da Annabi Alhaji ka yafe mu.
Ki je can.
Na san na ci amanar ka.
Samira, mu nemi yafiya gaba ɗaya ni da ke a wajen Ubangiji. Abu ɗaya nake so da ke, kar in fito in ganki a ƙofar gidana.
Alhaji, ba za ka sare min kaina ba? Don girman Allah ka taimaka min, Alhaji.
Shine na kawo kaina kotu domin a yi min shari'a da hukunci kamar yadda addini ya tanada.
Nabil, ka ɓoye ka yi zina a lokacin da kowa ba ya ganin ka, amma sai ka tuna Allah yana ganin ka, kuma ka ji tsoronsa. Sannan ka tuna Allah zai ma azaba a ranar da baya karɓar tuba, balle neman gafara a gare sa a wannan rana. Haka ne?
Haka ne.
Sai ka yanke hukuncin ka kawo kanka a yi maka hukunci irin yadda Allah ya ce a yi. Haka ne?
Haka ne.
Ka yi haka ne domin neman tsira da kuɓuta daga azaban Allah da kuma tsarkake kanka tare da neman yardan Allah. Haka ne?
Haka ne.
Nabil, kai da wa kuka yi zina? Ka san ta?
Eh, na san ta, sunanta Samira.
To a ina take? Kotu na umartar da a taho mata da Samira a zama na gaba domin tabbatar da abin da Nabil ya faɗa a kanta.
Eh, mun daɗe muna aikata zina ni da Nabil. Hatta wannan cikin da ke jikina, kan nashi ne, kuma wannan ba shi ba ne na farko.
Nabil, wannan maganar da Samira ta faɗa haka ne?
Babu ƙarya a cikin abin da ta faɗa. Nawa ne.
Kotu ta gama tabbatar da laifin zina tsakanin Nabil da Samira, wanda Nabil ya kawo gaban wannan kotu na musulunci mai albarka domin zartar masa da hukunci irin ta addinin Islam. Malam Nabil, ka taɓa yin aure ko kana da mata a halin yanzu?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
Malama Samira, kin taɓa aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Ina mijin naki ya samu halartar cikin kotu ko kuwa yana gida?
A'a, bai zo ba, ya sake ni.
Kina nufin yanzu babu aure a tsakaninku da shi kenan?
Ba ma tare da shi.
Sai hukunci. Nabil wanda bai taɓa aure ba, hukuncin bulala ne a kansa kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada faɗin Allah da manzonsa. Kamar inda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, azzaniyatu wazzani ila aya, mazinaci namiji ko mazinaciya mace ga wanda ba su taɓa yin aure ba, hukuncin bulala 100-100 ne akan kowannensu. Ita ko Samira haddin jifa ne a kanta, za a jefa Samira da duwatsu har sai an ga ta mutu. Ya inganta daga Umar ibn Khattab, yardan Allah ya tabbata a gare sa, ya ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yana zaune inda wani mutum ya zo a guje Ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Manzan Allah ya kau da kansa, bai saurare shi ba. Ya sake biyo fuskar manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Manzan Allah ya sake kawar da fuskansa, bai kalle shi ba. Har ya zuwa na uku ya sake biyo manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, na ce na yi zina. Manzan Allah ya tambaye shi, kana da aure? Ya ce ya taɓa yin aure. Manzan Allah ya ba sahabansa umarni da a fita da shi bayan gari a tafi a jefe shi. Wannan hukunci shi ne ya tabbata a kan Samira kamar inda kika yi ikirari da bakinki a cikin kotu. To amma kafin nan, Samira tana ɗauke da ciki. Za a jinkirta yi mata haddi har ya zuwa lokacin da Allah ya sauke ta. Kuma idan Allah ya sauke ta lafiya, za a jinkirta mata har ya zuwa tsawon lokacin da mace takan shayar da yaro bayan ta yaye shi. Hukunci ya wajaba a kanta. Ka duba kotu.
Idan ba za ki damu ba, za mu so mu gabatar miki da kanmu. Mu lauyoyi ne da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Da wannan da wannan suna
Bisa wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke miki ne, muke so mu sanar da ke cewa za ki iya ɗaukaka ƙara. Bisa cewa wannan hukuncin da kotu ta yanke miki, ke ba ki yarda da shi ba. Mu kuma za mu tsaya miki don ganin cewa mun ƙwato miki haƙƙinki.
Wannan hukuncin da aka yanke, Allah ne ya yanke min hukuncin nan, ba wannan kotun ba. Sannan kuma na aminta da shi 100%. Ba na ja in ja da hukuncin Allah. Domin yin haka zai fi laifin da na aikata haɗari.
Kundin tsarin mulki ya baki dama ki ɗaukaka ƙara, kuma wallahi mu za mu tsaya miki, mu ga mun ƙwato miki haƙƙinki, kuma ki rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa a doron ƙasa.
Kundin tsarin mulki ya fi kundin tsarin Allah ne. To idan dai bai fi ba, ina yarda da wannan hukuncin da aka yanke ni. Ko kuma ba haka ba, sai ka je ka nemo min hakkina a wajen Allah.